الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwana musulmi ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaban karatunmu na ilimin hadisi wanda muke yi daga littafin Alfiya na Imam Suyuti, Allah ya kara masa rahma da yarda. Mun tsaya muna a cikin babin da yake magana kan haddul hadithi wa aqsamuhu, kuma an yi inda ya magana kan ilmul hadith, ya magana akan mawdu ilmul hadith, ya magana akan fa'idatu ilmul hadith, sannan ya magana kan sanad. Duk mun yi wannan. Abin da ya rage shine mai magana akan matani, sannan a je ainihin shi hadisin haka da karkasuwansa. Al-Imam As-Suyuti a wannan babin ya ce: ilmul hadithi dhu qawanin tuhad yudra biha ahwalu matnin wa sanad. فذلك الموضوع والمقصود أن يعرف المقبول والمردود، والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام، والحديث قيدوا بما أضيف للنبي قولا وفعلا وتقريرا ونحوها حكوا، وقيل لا يختص بالمرفوع بل جاء للموقوف والمقطوع، فهو على هذا مرادف الخبر، وشهروا شمول هذين الأثر، والأكثرون قسموا هذه السنن إلى صحيح وضعيف وحسن. So المتن، الإمام السيوطي يقول: والمتن ما انتهى إليه السند من الكلام. Matani shine inda isnadi ya tsaya, inda isnadi ya kai ka. Daga inda isnadi ya ƙare, to an shiga babin matan. Misali, kana karanta Muwatta Imam Malik, sai ka gani an ce: haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullah ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man فاته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله. Misali, wannan hadisin kaga ka a tarifin da muka yi na isnadi, ka san menene isnadi anan. Ka san tun daga cewa haddathani Yahya ɗin nan har zuwa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duka ana maganar isnadi ne, domin waɗannan su ne abin da suka kai ka zuwa ga matani. Shi kuma menene matanin? Shine gundarin nassin maganar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa: man fatahu salatul asri fa ka'annama wutira ahlahu wa malahu. A wannan ta'arifin, duk da ingancin shi da yani yadda za a fahimce shi cikin sauƙi haka saboda ɗan khalfiya ko background da muke da shi a cikin ilimin, amma a ƙa'ida na malaman ta'arifi, wato malaman mantiq, wannan ta'arifin yana da matsala. Matsalarsa ita ce, idan za ka yi ta'arifin abu, bai kamata ka yi ta'arifin shi da sashen shi ba, ko kuma ka yi ta'arifin shi da abin da shi ma ba za ka iya sanin wancan abin ba sai ka san mu'arraf ɗin. Wato tsakanin alaƙa tsakanin mu'arrif da mu'arraf dole ya zama alaƙa ce ta wannan ke bayanin wannan, ba wani alaƙa bayan wannan. Ba zai yiwu a ce wannan na bayanin wannan amma shi ma bayanin shi ma shi yake bayanin abin da ake bayani ba. Kuma wannan shine abin da ke faruwa a cikin tarifin nan namu tsakanin sanadi da matani. Domin abin da muka baro shine, ya ce maka menene tarifin sanadi, sai ya ce maka huwa al-ikhbaru an tariqil matni, ba da labarin hanyar da matani ya zo. Sai ka ce, to ai ban san matani ba, menene shi? Sai ya ce maka al-matn shine man taha ilaihi sanadu min al-kalam. Ai matani shine hanyar da inda isnadi ya kare, inda sanadi ya kare. Ah, to ai ban gane sanadin ba tukuna. Na tambaye ka sanadi ne, ka ce min shine abin da ke kai ka zuwa ga matani. Na ce maka to menene matani shi kuma? Sai ka ce min inda sanadi ya kare. To ai ban san wannan ba, ballantana in san wannan. Wannan shine abin da suke cewa ad-dawr wa tasalsul. Wato ba za ka iya sanin mu'arraf ba sai ka san mu'arrif din. Shi ma mu'arrif din ba za ka san shi ba sai ka san mu'arraf din, sai ya zama akwai rudani. Shi yasa akwai wani tarifin na al-Imam Tibi wanda ya dan fi dacewa da wannan mawqifin kuma da dan dacewa da ka'idojin. Duk da kamar yadda muka sani, malaman hadisi ba su cika damuwa da wayannan ka'idojin na malaman mantiq ba. Su abin da suke so, ilimin su dama ilmun naqliyun baht, wato ilimi ne na nakali. Dan mun san akwai ilmoma kashi biyu ne. Akwai ilmun naqliyun, akwai ilmun aqli. Wato ilimi ne, akwai ɗaya wanda shi ilimin naƙali ne, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Wannan shine ilimin irin misali ilmin tafsir, Ilmul Qur'an, ilmul hadith nabawi sharif, ilmul fiqh da sauransu. Akwai kuma ilimi na aqli. Ilimin aqli shine wanda shi ba maganan wane ya ce, shi magana ne kawai in aka yi kaza zai ba da results ɗin kaza, in aka yi kaza zai ba da results ɗin kaza. Maganan wane ya ce bai da amfani, ko da ko akwai ɗin bai da amfani. Misali, ka ɗauki ilimin hisabi, ilimin lissafi. Lissafi, in aka ce 10 sau 10 yana nufin 100 ne. Shin zai yiwu a nan ka ce a'a, malam wane ya ce kaza? Ai maganar shi bai da amfani a nan. Ilimin ba na maganan naƙali ba ne, ba maganan wane ya ce ba ne, ba ruwanmu da maganan wani a nan. Magana ne ai haka abin yake. Kamar in ce maka misali, mahaifi ya girmi ɗansa. Wannan ai haka yake, wato in maka kuma mantiq kenan ko, sai ka ce ai mahaifi ya girmi ɗansa, wannan ai kowa ya san shi. To shin a nan zai yiwu ka zo ka ce a'a, malam wane ya ce kaza, ko kuma shehu wane ya ce kaza, ko kuma akwai ƙaulin wane a wajen? A'a, wannan ilimin akli ne baht, babu wani magana naƙali wane ya ce, wane ya ce. Duk da malamai suka ce akwai wani ilimi na uku, akwai wani sashen ilimin na uku, shi kuma ya ɗauko daga naql, ya ɗauko daga aql. Wannan suka ce shine ilimin usulul fiqh, shine wanda ya ɗauko wani sashi na aql da wani sashi na naql. Sai kaga hankali na fassara naql, shi kuma aql ɗin mun san shi dama in ya shiga, in ya saki jiki, yana shiga ya ta abubuwa. To sai naƙali, wato alƙur'ani da hadisi, sai ya riƙa ɗaure shi, yana tabaibaye shi, yana gyara shi ta yadda ba zai fanɗare ba. Ilimin usulul fiqh kenan. So almuhim dai mu namu ilimin da muke magana kai ilimi ne na naqli, baya da ba sa son shagaltuwa da ilmu ai ka'idoji ɗin nan na malaman mantiq wanda akli ne. Amma da duk da haka tarifin at-Tibi din yafi, wanda ya ce al-matnu huwa al-alfazu allati tutaqawwamu biha al-ma'ani, al-alfaz allati tutaqawwamu biha al-ma'ani. Duk da yake shi ma tarifin nasa yafi kama da tarifin mantiq din sosai, ko da dama shine abin da ya sa muka kawo nashi din. So wato alfaz din da ake iya gano ma'ana ko ake iya evaluating ma'anan da ake so a isar zuwa gare ka. Yanzu misali, mahaifinka zai iya yi maka umarni, yana son ka je ka yi masa sako a kasuwa. Zai yi amfani da akwai ma'anan a zuciyarsa ga abin da yake so ya sanar da kai, zai zo ya isar maka da wannan saƙon. Ta yaya zaka gane wannan saƙon? Zaka gane wannan saƙon ne ta alfaz ɗin da ya yi amfani da su. Alfaz ɗin sun ce, wane wane, ka je kasuwa ka sayo min littafi kaza. So wannan alfaz ɗin su zaka yi amfani da su ka iya gane ma'anan da yake so. Idan ka gane alfaz ɗin shikenan, ba gane ba shikenan, ma'anan nan da ke ransa ba zai bayyana maka ba, ba za ka gane shi ba. So sayyidina Rasulullah sallama dan saƙon Allah ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa. Ya zo ne ya isar mana da saƙon Allah subhanahu wataala. Wa anzalna inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. An saukar maka da alqur'ani domin kai wa mutane bayani. So bayan ɗin nan shine sunnar sayyidina Rasulullah sallama. To alfaz din da ya amfani da su, su ne muke so mu gane ma'anoninsu domin mu san hukunce-hukuncen Allah da ke ta'allake da mu. So wannan shine ake nufi da almatn. Kaga misalin da muka kawo na wannan hadisin, man fatathu salatul asri ko man fatahu salatul asri fa ka'annama wutira ahlahu wa malahu, shine matanin mu. Da fatan an fahimta. Akwai maganganu da yawa irin na asalin kalmar matan, daga mumatana ne, wato nisa, koko daga ƙarfi, koko daga mene, duka wasu maganganu ne masu faɗi wanda fa'idansu kaɗan ne. Mafi muhimmanci dama idan kana karatun istilahi, to ka san ma'anan shi na istilahi ɗin. Duk da yake yana da kyau a san ma'anansa na lugha ɗin, domin yana ɗan ƙara taimakawa wajen zaman wannan abin da ka sani na istilahi ɗin. Amma a taƙaice dai za mu iya bari akan cewa wal matnu man taha ilayhi sanadu min al kalam, ko kuma wancan tarifin na al alfazu allati tutaqawwamu biha al ma'ani na at-Tibi. Yace wal haditha qayyadu bima udifa lin nabiyyi qawlan aw fi'lan wa taqriran wa nahwaha hakaw. Yace shi kuma menene hadisi? Kamar yadda muka sani, wannan babin yana magana ne akan asali dama akan maganar hadisi din, menene shi, haddul hadisi wa aqsamuhu, shi ya kira babinsa. So wa'incan maganganun duk da yayi na ulumul hadis da fa'idatu da mawdu'uhu da sauransu, duka muqaddima ne na ya iso wannan wajen ya maka bayanin menene hadisi. Domin in baka san hadisi ba, ai baka san ma abin da muke karantawa ba, ma'ana karatunmu ba zai yi ma'ana ba, ba zai yi fa'ida ba. So ya ce menene hadisi? Yace wal haditha qayyadu, hadisi sun yi taqyidin sa, wato sun yi ta'rifin sa, sun yi haddin sa, sun bashi ta'rifi kamar haka: Bima udifa lin nabiyyi, da abin da aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qaulan, na zancensa, aw fi'lan, ko na aikinsa, aw taqriran, ko kuma na abin da ya tabbatar, wa nahwaha, ko kuma makamancin wannan. Hakau ya ce sun yi bayanin wannan, sun ba da hikayan wannan cewa shine tarifin hadisi. Menene ma'anar wayannan kalmomin? Yace ma udifa lin nabiyyi qawlan, duk abin da aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zancensa, lafazinsa, sunan shi hadisi. Wannan kuma shine abin da muka fi sani, shine duk hadisan da muke karantawa. Ka ce innamal a'malu binniyat, ka ce wannan hadisin man fatatu salatul asr fa kana watra lahu wa malahu, ka ce hadithu Jibril da lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, duka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake faɗin nassin maganarsa, wannan shine ake nufi al-hadithul qawli. Sannan ya ce wa fi'lan, ma udifa lin nabi qawlan aw fi'lan, ko fi'il, aikinsa. Duk abin da aka ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, shi ma hadisi ne. Ya aikata kaza, ya aikata kaza, duka wannan hadisi ne. Au taqriran, ko kuma taqriri. Taqriri shine abin da aka yi a gabansa ya tabbatar da shi, aka yi a gabansa ya tabbatar da shi. Malamai suna kawo wasu abubuwa, wasu misalai haka da yawa, amma al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wani qaid, wani dan ka'ida da yake shi dama duk da mun san zurfinsa da kasancewarsa khatimatul huffaz a ilimin hadisi, amma mun san yadda ya shagaltu, ya dan tasirantu da ka'idoji na malaman mantiq sosai, ya taimaka wajen dabɗin wasu abubuwa, inda yake cewa wato akwai almarfu'u ko duk da yake a wajen marfu'i yake magana, to amma za mu zo mu ga cewa hadisi, shin hadisi da ake magana marfu'i ne kadai hadisi ko mawqufi ma hadisi ne da sauransu. Amma muƙaddara wannan, sai ya ce akwai almarfu'u tasrihan, akwai almarfu'u hukman. Alhadis kamar yadda muka kasa shi yanzu gida uku: qawl, fi'l, taqrir. Qawl, fi'l, taqrir ɗin nan kowanne ɗaya daga ciki akwai qawl tasrihi, akwai qawl hukmi, akwai fi'il tasrihi, akwai fi'il hukmi, akwai taqrir tasrihi, akwai taqrir hukmi. Abin da yake nufi da shi shine qawl tasrihi shine wanda za a ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, ko kuma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, ko an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Wa'annan in dai akwai wani nau'i ne da zai bayyana maka eh wannan lafazin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shikenan ya zama qaul tasrihi. Wannan bai da alaka da cewa malamin mai riwayan yayi daidai ko bai daidai ba, a'a, abin da ake nufi kawai lafazin da ya amfani da shi yana nuna cewa ya nasabta wannan magana zuwa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne. Lafazin yayi lafazin yana nasabta wannan lafazin zuwa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalin kuma qaul wanda ba tasrihi ba, wato hukmi, wanda hukuncin sa ne yake ɗaukan hadisi qauli ba lafazinsa ba. To misalinsa kaman a ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kaza, harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza. Wa'annan abubuwan duka suna magana ne akan cewa ga hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma tabbas an san cewa hukuncin nan ya yi amfani da wani lafazinsa ne ya isar da wannan hukuncin, ko umarni ne, ko hani ne, ko alƙalanci ne, ko kwaɗaitarwa ne, ko menene, wanda dimnan an san cewa wannan sahabin abin da yake so ya ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan wannan abin, wannan maganar nasa kuma ya isar da hukuncin kaza ne na umarni ko na hani ko na alƙalanci ko na wasu abubuwan daban. Kaga a nan bai faɗi lafazin na sayyidina Rasulullah sallallahu ba, amma ya nuna cewa akwai lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wanda shi kuma abin da ya fahimta shine wannan hukuncin. Misali, umirna an nashfa al-adhana wa nutra al-iqama. Misali, an umurce mu da mu shafa'in kiran sallah, amma mu watiri na wajen iqama. Kaga wannan umarni aka ce. Kaga dole inda za a kai a kawo, inda a ce sahabin na nan, inda za a ce masa menene lafazin na sayyidina Rasulullah sallama, zaka ji ya ce ai Annabi na sallallahu alaihi wata rana yayi magana kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai ya kawo lafazin nasa. So almuhim dai kaga akwai qaul tasrihi, akwai kuma qaul hukmi. Abu na biyu shine fi'il, shine aikatawansa sallallahu alaihi wasallam. Shi ma akwai tasrihi, Wanda shine zaka ga an ce fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Misali hadisan Sayyidina Uthman ibn Affan wanda yake magana akan yadda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake alwala, ko hadisan Sayyidina Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih, shi ma ya magana akan sifofin sa na alwala, sai ai yanda yake aikata alwalansa da sauransu. Ko zaka iya cewa wannan qauliyi ne, ay fi'liyi ne, kuma tasrihi, yayi bayani dalla dalla cewa yana hikayan abin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ne. Akwai kuma wanda yake hukmi ne, aikin nasa ne, amma baya lafasta cewa a'a, abin da ya aikata ɗin kenan, baya lafasta haka, baya sarraha haka. Kamar yadda Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha take cewa kanatil yadu la tuqta'u fi shay'in tafih, wato hannu an kasance a zamanin Sayyidina Rasulullah sallam ba a yanke ta akan abu ƙarami. Ma'ana wannan kaga misali tana magana akan hukuncin hannu, hukuncin sata ne, hukuncin hannun mai sata da an sani, wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. So sai ta ce hannu a zamanin Sayyidina Rasulullah sallam an kasance ba a yankewa haka kawai akan ƙananan abubuwa, wanda malamai na Malikiya suka kaddara shi zuwa ga kaman abin da ya kai ga menene yanda aka yi rubu dinar haka. So almuhim, wannan lafazin nata ba ta yi magana ne akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba, ya aikata ba, don muna magana ne akan alfi'liyu alhukmi. So ba ta yi magana akan abin da ya aikata ba ne, ta yi magana akan abin da yake faruwa a zamaninsa ne, wanda dimnan mun san cewa lallai tana nufin abin da yake aikatawa ne ko baya aikatawa, wanda kuma shi ne dai fi'il ɗin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗin. Sannan in aka zo kan taqrir, shi ma taqrir kamar yadda muka faɗi shine abin da aka yi a gabansa sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi ko ya shiru a kai. Duk da malamai a nan ma suna da wani ɗan taqyid mai muhimmanci, ba kawai dan ya yi shiru akan abu shikenan ya zama takrir ba, dole sai ya zama shirun nan da ya yi ko kuma wannan wanda ya aikata abin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi ya masa shiru din, in ya yi masa gyara zai ɗauka gyaran. Domin akwai wanda idan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa gyara ba ma zai ɗauka gyaran ba. To irin wannan ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa shiru ba za a ce wannan abin takrir ba ne. Misali kafirai suna kan batan su, suna yin abubuwa na bata, suna yin abubuwa na shirkanci, na kafirci, to amma umuman dama yana ta kiransu zuwa ga addini, amma in ya tsaya yana magana akan ɗaya, ku yi kaza, me yasa kai kaza, da kai kaza ne, da kai kaza ne, ko ya ga wani yayi bata bai gyara masa ba, wannan baya nufin cewa ya karrara shi akan abin da yake yi ne, domin dama ko da ya gyara masa ba zai ɗauka ba, tunda bai ansa musuluncin da ya zo masa da shi ba, ba zai ansa wa'innan ƙananan hukunce-hukuncen ko a ce ajza ɗin hukunce-hukuncen da suka zo daga baya ba. Wannan tasrihi kenan, wato a faɗa cewan Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi wannan abin a gabansa ya kuma zartar da shi. Wannan abubuwa da yawa sun faru da wannan. At-taqrir al-hukmi shine wanda zaka ga abin da dai ake nufi shine yana nufin cewa an yi a zamanin Sayyidina Rasulullah sallama, kuma yana nufin cewa akwai yiwuwar ittila'insa akan wannan abin. Misali akwai hadisin nan na sahabbai kanu yaqra'una babahu bizufri. Sahabbai sun kasance idan za su kwankwasa kofan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda su sanar da shi ko lokacin sallah ko lokacin wani abu ko yin wani abu ko wani abu da ya umarce su da shi, to in suka je kwankwasa kofan nasa ba sukan je su yi ta bubbugawa ne da ƙarfi ba, ko su je su yi ta kwankwasawa irin yadda ake kwankwasawa gidajen mutane ba. A'a, shi ba su san su shagaltar da shi, ba su san idan yana wani abu su tayar da shi daga wannan abin da yake yi, domin ko me yake yi shine daidai, shine abin da Allah subhanahu wataala yake so ya faru a wannan lokacin. Saboda tsananin ladabin su, in bacci yake yi ba su san su yi wani abu da zai hana shi wannan baccin ko ya takura wa wannan baccin. In yana hutawa ne shi ma ba su san su takura wa wannan hutawar tasa. Shi yasa suke kwankwasa masa ƙofa ta hanyar da in baya komai bayi da wani abu a gabansa shine zai iya jin abin da suke yi har ya waiwaye su ya tambaya ko ya abin da ake so din. Ya suke yi? Sun kasance suna kwankwasa kofansa da kumba ne suke ƙwarzanawa, suke ɗan sosa ƙofan nasa, suna kamar yadda ake sosa jiki haka suke sosa ƙofan. Kaga wannan tsananin ladabi ne ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta yanda in kome yake yi, kowane irin busy ya zama, komin kankantan wannan abin, in dai hankalin shi ba yana kan wannan abin ba ne, ba zai ji wannan abin ba. So Suna kwankwasa ƙofansa ta wani hanya? Bizufur, da ƙumba suke ɗan sosa ƙofan, ta yadda ko ta yaya ne ba za su takura masa ba. In yana bacci ne shikenan ba zai ji ba, in yana gyangyaɗi ne ma ba zai ji ba, in yana hutawa ne ba abin da yake yi, yana jiran maganan su ne, to dama kaga hankalinsa na wajen ne, shine kaɗai idan suka yi zai ji. Amma inda yana wani aikin ne ko yana wasu abubuwan, ba zai ji wannan ba. So kaga wannan, wa'innan su ne misali na taqrir alqawl alhukmi wat tasrihi, alfi'l at-tasrihi wal hukmi, al-taqrir at-tasrihi wal hukmi. So ta'rifin hadisi, sai hadisi kaga shine mene? Shine duk abin da aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zancensa da aikinsa da kuma hukuncin da kuma takrir ɗinsa, wato tabbatarwansa akan abubuwa. Wasu malamai sai suka yi itirazi, sai suka ce akwai abubuwan da ba su shiga cikin wannan ba. Akwai humumuhu sallallahu alaihi wasallam. Humum jam'in hammu nake nufi, wato wasu abu da yayi ninyan yayi bai yi ba, abu da yayi ninyan yayi bai yi ba. Misali hadisi ya zo ya ce misali yana cewa laqad hamma Rasulullah sallallahu alaihi an yuqalliba libasahu inda al-istisqa'i falam fastathqalahu, ko wani abu mai kama da wannan. Yace ya so ya daga ya juya rigansa, rigan da ya sa lokacin da za a je da addu'ar roƙon ruwa, wato sallar roƙon ruwa, ya so ya juya rigansa kamar yadda ya umarni, ya so ya juya rigansa, sai ya yi masa nauyi, ya yi masa wahalan juyawan, sai ya bar shi. To shi wannan ai kaga ba qaul ba ne, ba fi'il ba ne, ba taqrir ba ne. Mene hukuncin shi? Shin shi ma hadisi ne ko ba hadisi ba? Misalin sa again, kamar hadisin nan na Tasu'a da Ashura. Ai ya sami yin Ashura ne, sai ya ce idan ya sami dama shekaran gaba, la'in amaddani Allah ko la'in abqani Allah, zuwa shekara ta gaba zan yi na zan lasuman na tasi'a wal ashira, zan samu in yi azumin Tasu'a din da Ashura. Ka gani? To wannan shi ma yana daga cikin hadisi ko baya ciki? Sai malamai suka ce a'a, wannan lallai maganar nan yana da kyau sosai, amma wannan shi ma za mu iya sa shi cikin af'aluhu, cikin aikinsa, domin hamminsa ai aikinsa ne. Sannan aka ƙara da sifat, sifatu wal khalqiyya wal khuluqiyya, kamar littafan shama'il nabawiyya ash-sharifa. Wayannan littafan suna tattara hadisai ne da suke magana akan akhlaq na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi ya kasance yana kaza, ko kuma ga sifofinsa, ga kaza, sifofinsa na halitta, sifofinsa na halaye, sifofinsa na kaza. Su kuma ba su shiga cikin aqwal ba, ba su shiga cikin af'al ba, ba su shiga cikin taqrir ba. In ma mun ƙara za mu ce ba su shiga cikin humum din ba. Ina za a sa su? Imam Suyuti ya ce na san da wannan, na san lallai ba su shiga cikin wannan tarifin ba, to amma a wazani a tarifi na, in na tsaya ina son in yi tarifi in sako wa'annan abubuwan zai tsawo. Saboda haka sai na ce wa mithlaha haka, ko menene ya ce, wa nahwaha haka, wa nahwaha, ya ce ma udifa lin nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw nahwihi. Kaga wannan shi ma sai ya shiga cikin nahwihi din. So mun da wannan zai zama mun fahimci bayanin menene alhadith. Sai ya ce waƙila la yahtassu bil marfu'i. Ya ce hadisi a wannan tarifin da muka yi ai yayi kama da tarifin alhadith al marfu'u. Za mu zo bayanin alhadith al marfu'u, amma dai abin da ake nufi da shi shine abin da aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na qawl da fi'il da taqrir. Domin akwai wani abin daban, akwai mawquf, akwai maqtu'. Mawquf shine abin da aka nasabta wa sahabi na waɗannan abubuwan. Akwai kuma maqtu', shi kuma abin da aka nasabta wa tabi'i. To idan ka ce hadith shine wannan tarifin da muka yi, kaman ka ce da hadisi yutlaqu ala al-marfu'i faqat, wato marfu'i ne kadai sunan shi hadisi. Shine ma'anar abin da ya ce, sai ya ishara da wannan, amma ya magana kan cewa wa qila la yahtassu bil marfu'i. Wasu suka ce a'a, hadisi fa ba marfu'i ne kadai ake cewa hadisi ba, a'a, har mawqufi da maqtu'i dukan su hadisai ne. La yahtassu bil marfu'i bal jaa lil mawqufi wal maqtu'i. Ai ana itlaqin hadisi har akan mawqufi, wato wanda aka nasabta wa sahabi, da maqtu' wanda aka nasabta wa tabi'i. Fa huwa ala hadha muradif al khabar. Idan aka ce haka ne kuma, to a nan su ma'anansa ɗaya da al khabar. Domin malaman hadisi suna da wa'annan musalahat ɗin guda uku. Na farko al khabar, na biyu al hadith, na uku al athar. Waɗannan dukansu suna da kusanci da juna.
Wasu ma suna ganin cewa dukkan uku ma'anansu ɗaya ne. Wasu kuma suna ganin cewa alkhabaru a ammu minhuma, wato khabar shine mafi girma, shine ya hada da abin da aka nasabta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda aka nasabta wa sahabi da wanda aka nasabta wa tabi'i, shine alkhabar. Wasu kuma sai suka ce a ai alhadith shi ma ma'anansa kenan. A wancan dai ma'anan alkhabar shine wa'innan ukun, to hadisi shi kuma marfu kaɗai. Sai wasu suka ce a da hadis da khabar duk ma'anansu ɗaya ne, shine ma'anan maganar nashi wakila la yahtassu bil marfu'i bal ja'a lil mawqufi wal maqtu'i fa huwa ala hadha muradif al khabar. Akan wannan ma'anan to ma'anan su ɗaya da al khabar. Wa shaharu shumula hadain al athar, ya ce al athar kuma ya shahara da cewan yana ɗaukan ma'anan duka biyu. Al athar yana ɗaukan ma'anan duka biyu, wato al khabar ɗin da al hadith. Wato kalman al athar yana nufin alama ko kuma raguwa, au atharatin min ilmin na alqur'ani mai girma, yana nufin alama ko kuma raguwa. To wasu sai suka ce tunda ma'anansa kenan a lugha, athar a bar shi akan cewa yana nufin al-mawqufu wal maqtu'u, wato abin da aka nasabta wa sahabi da abin da aka nasabta wa tabi'i, saboda shine raguwan saƙon sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda bai faɗi da bakinsa ba sai sahabbansa suka fassara suka ƙarin bayani ko kuma tabi'ai suka faɗi. Wasu kuma suka ce a'a, al'athar kawai shine duka ɗin, wanda kuma da yawan malamai sun tafi akan cewa al'athar yana ɗaukan duka. Kuma a cikin abin da muka faɗi ɗazu akwai abin da yake nuni zuwa ga haka. Ko karatunmu na baya ne nake zato da muke magana akan ma'anan hadisi a kissan nan na Abu Hamza Muhammad ibn Maimuna Sukkari, ko kuma kafin shi ma, ba ko kafin shi ba, ko in ce maganar Abdullahi ibn Mubarak da ya ce idhabtulita bil qada'i fa alayka bil athar, idan aka jarrabe ka da alƙalanci to alayka bil athar, ka mai da hankali akan athar. A wannan lokacin me ya faru? Sai suka koma suka sai Muhammad ibn Maimuna Sukari ya fassara shi da cewa yana nufin hadisi ne, wato kar ka isnadin komai zuwa ga abin nan ɗinsa. Kaga al'athar dai. Kuma wannan shine ma'anan za ka ga wasu malamai suna nasabtawa kansu da suna al'athari, kaman a Sheikh al-Imam Abdurrahim ibn al-Husayn al-Iraqi ya faɗi a cikin alfiyansa yana nasabta kansa zuwa ga al'athari, Abdurrahim ibn al-Husayn al-Athari يقول راجي ربه المقتدر عبد الرحيم بن الحسين الأثري, ya ce ya nasabta kansa da suna al'athari. Kuma da yawa daga cikin littafan hadisi zaka ji suna kiran littafin su da suna al'athar, kamar Ibn Hajar al-Asqalani littafin sa Nukhbatul Fikr fi Mustalah Ahli al-Athar ya kira shi da shi. Sannan al-Imam Suyuti shi ma littafin nan nasa da muke karantawa, ai shi ma yana da alaƙa, akwai athar ɗin a sunan nasa. So shi yasa suke ganin cewa athar yana ɗaukan dukkan ma'anonin alhadith da alkhabar. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya ce kalman hadith da aka nasabta da ake kiran hadisan sayyidina Rasul sallama da shi yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana na farko shine ma'anan abu sabo, wato diddul qadim, abin da yake ba qadim ba, ba wanzajje ba, ba abin da bai da farko ba, kamar yadda muka sani kalamullahi qadim, wato alquran qadim. To hadisin sayyidina Rasulullah sallama fa dukansu sun zo ta waje ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗin abin da ke cikin alqur'ani kuma shine ke faɗin abin da ke cikin hadisi. To ya za a yi a bambance? To garin bambancewan ne sai aka ce to kalamullahi alqadim shine alqur'ani, alqur'ani shine kalamullahi alqadim, maganan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine kalamullahi kalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa alhadith, shine sabo. Qadim shine alqur'ani, hadith shine hadisin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan al-Imam Suyuti sai ya zo ya magana akan cewa ya ce wal aktharuna qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Wannan kuma zai yi magana ne akan yadda aka kasa hadisi zuwa gida uku: hadisi sahihi da hadisi hasani da hadisi da'ifi. Kuma ya nasabta wa malaman hadisi, mafi yawan malaman hadisi ma, ba wai ɗaya wasu ko kaɗan daga cikinsu ba, amma bayanin da tsawo.
Saboda haka za mu tsaya a nan, ya zama karatu na gaba ne za mu yi magana akan wane ne ya fara kasa hadisi zuwa wannan gidaje uku ɗin, da asalinsa da madogaransa da kuma yadda abin ya tafi bayansa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.